Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirinmu na shirin mata. Shiri ne da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yadda kuka sani, sunana Karima Manjini ce mai gabatar da wannan shiri, kuma ina nan tare da abokiyar aikina, wato ita
Fatima Abdullahi Nuhu. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, kuma muna fatan za ku zauna a gaban talabijin ɗin ku tsaf don ku ga yadda shirin na mata zai wakana a yau kenan.
To, yadda muka saba, muna da labarai ne daban-daban da mukan tattauna akan abin da ya shafi mata. Amma dai kamun mu fara, za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu shiga cikin shirin gaba ɗaya. A dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa da take a nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata dai shiri ne wanda yake duba da kuma tattaunawa akan abubuwan da suka shafi mata, inda mukan cire maudu'ai daban-daban mu tattauna akai. Daga bisani mai tsokaci mu rufe shirin. Wasu lokutan kuma mukan shiga kafafen sada zumunta yayin da mukan ciro labaran da wasu matan suka wallafa wanda suke neman shawarwari, wanda mu ma mukan tofa albarkacin bakin mu daidai iya gwargwadon sanin mu, fahimtar mu da kuma gudunmuwar da muke ganin za mu iya bayarwa. Hausa dai sun ce dukkan mai neman shawara aikinsa baya ɓaci. To a yau ma muna tafe da labarai wanda wasu mata suka wallafa har da maza ma, wanda mu ma za mu tofa albarkacin bakinmu a ciki kuma za mu ba da gudunmuwa daidai iya fahimtar mu. To a tare da mu akwai abokiyar aiki, wato Inus Amos, da ita ne za mu kasance a cikin wannan shiri inda za mu tattauna wa'innan muhimman batutuwa da suka shafi mata. To barkanmu da warhaka.
Barka Yunus, barka Fatima. Na san za ki magana. Bari dai in sa kaina a ƙasa.
Kamar ya to maganar akan ki zan yi?
A kaina ne.
Ko kin tsargu?
Na san cewa To shi
To ba akan ki ma zan yi ba. Shikenan, na janye maganar nan, amma fa anya ina iya janye magana? Ni ba na ma iya janye magana, matsalan.
Ki ga mata.
Ko na ce zan haƙura.
Ki gaya mata kai kake haƙura.
To ba damuwa, eh, kawai dai to barkanmu da warhaka.
Barka Fatima. Magana ya ƙare haka.
To ya shirin mata?
To gaskiya.
To Karima, ya zaɓe? Yunus, ya zaɓe? Ya ga kin san a jiya nan muke magana. Yanzu ba a maganan cash cash cash, babu shi. Zaɓe ya rufe komai.
Gaskiya zaɓe
An daina ma damuwa da cewa
An gama zaɓe.
A waɗansu gefe dai sun samu abin da suke so, waɗansu gefe kuma ba su samu
Ai ita Karima, in kika duba za ki ga rayuwar gaba ɗaya haka take. A san da taima wani daɗi, wani ba ta mashi daɗi. So ba zai yiwu a ce duka an tafi a baya yiwuwa ai. Dole in ke ya miki zaki gani bai mun ba, in ni ya mun zaki ga ke bai miki ba, to dole haka rayuwar take. Ai ba a ta
Don idan kin duba kin ga
Makaɗara ne inda ka samu kanka kai ka ci gaba.
Idan kin duba kin ga waɗansu jihar ɗin an yi su wato celebration, zaki ga ana ta kiɗa, ana ta waƙa a hanyar titi.
Ana ta murna.
Kamar na ga bidiyon yan Jos kam su dai Eh, da kuma kamar Kana su ma suna ta murna, suna ta celebrations.
Wasu kuma sun yi jingun jingun. Kika duba su jihar Zamfara su ma duka abun ya musu.
Ya musu. Amma waɗansu state ɗin kuma mun ji shiru, kamar su Lagos, kamar Lagos haka ya kamata mu ga.
A'a, tun ba ma gama sanarwa ba.
Ake ta murna.
An fara
murna daga baya ko komai ya zama
Kuma kin san idan kika duba zaki ga jihohin da ke cewa ba a yi murna ba, yawanci gwamnonin sun zarce ne, ba wai sababbi aka yi electing ba. Amma duk inda aka yi sababbin da suka dawo, zaki ga ana ta murna. Yanzu kamar Lagos da ke magana, ai ya zarce ne ai, ba wai sabo bane ba. To ka zarce dama mun gaji kai ne a
kai ba sabo bane, kai ba amarya
ba ne, amarya ba ne kawai. Yanda kake haka kake
kawai, ba wani murna da zami. To mu dai addu'a mu da fatan mu Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace kuma su ba da hakkin al'umma yanda ya kamata. Shine kawai.
Gwamnatin su kuma ya taimake su yan talakokin da suke
Shine kawai. Irin ma salaman zuciya ya fi. In kana da salama a zuciyanka yanzu kin ga komai zaki iya yi, rayuwanki dai gashi nan. Amma in ba salama gaskiya akwai matsala.
To Allah ya sa mu dace. Abin sai a hankali. Bari mu duba wannan labarin dan ina ga a cikin labaran shine ya ɗauke hankalina. Wannan tana maganan ta ce ina cikin matsala, ta ce ina da saurayi, ta ce to matsalar a nan shine.
Ta ce ban san cewa ashe tsohon saurayin ƙawata ba ne haka. Suna tare da ƙawarta, to bata san cewa ya taɓa soyayya ba da ita. To ita matsalan ko da ya zo ya ce yana son ta suka fara soyayya, bata taɓa tambayar shi cewa a'a, wace ka rabu da ita, irin kin san wasu matan za su ce ai dole a na san kana tare da wata, wace ce, kaza kaza, kuka rabu, me me, wani ma zai dinga baki labarin break up nashi, ai kaza kaza kaza. So wasu zaki ga basu damu ba dai. To sai ta ce ita bata ma dama taɓa ma irin ma tambayar shi ta ji a'a, wace ce kuka rabu da ita, kaza kaza kaza, kuke soyayya ba, a'a. So kawai sai ana nan ana nan sai ta ga kawai a yana ta displaying hotunan ita budurwar ƙawan nata a status nashi.
Ƙawanta. Kuma ex ɗin shi?
Sai irin sai irin take tambayar shi, sai take ce mishi, ha, ai na ka san wance, dama ka san wance, kaza kaza kaza. Irin abun ya daure mata kai, ya bata mamaki. Sai ce mata wai ai cousin ɗin shi ce. Sai ta ce awo, cousin ɗinka ce, ikon Allah, dama wance ƙawata cousin ɗinka ne, me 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 me. Ta ce sai na ce okay, kawai sai maganan haka dai ya wuce.
Ya ƙare.
So sai dai bata yadda ba, sai ta je ta tambayi brother shi, take ce mishi wai ha'a, ni wannan hoton wannan da na ga ya sa a status wawa da Allah ya suke? Sai brother ya ce wallahi tsohuwar budurwar shi ce fa, yanzu ma da kika ga ya sassaka hotunan ta ma an shirya su ne, irin sun dawo da relationship.
Kuma dai.
Sun yi faɗa sun rabu. To amma friends haka dai, irin dai yanda kuke da wance bai kamata ba dai, kin sa ana samun haka, ashe an shirya su ne. A'a. To shine sai irin ta kasa dai still, sai ta mishi magana. Da ta mishi magana take ce mishi na ce na tambaye ka wance da ka sa a waya kake ce min cousin ɗinka waye waye, gashi nan yanzu na tambayi brother ka yana ce min budurwarka ce, kaza kaza, ai kun rabu ne amma yanzu kun dawo waye waye. Eh, so bai yi denying ba, sai ce mata eh, wallahi haka ne yanda ya gaya miki ɗin, kaza kaza, shi ya rasa ya zai yi, wallahi abokanan shi take ta kira one by one tana cewa da Allah a dawo da su, me me me, shi amma ya fi son wannan ɗin. A nashi ya fi son.
Bayan ya posting hotonta.
Dama ai Bare taɓa gaya mata gaskiya ba.
A'a kai, ku tsaya a gama labarin. Amma shi ya fi son wannan ɗin da take magana, wallahi ita ba yanda zai yi ne, kawai tana ta bin friends nashi one by one, ta kira wannan, ta kira wannan, to friends ɗinsu ne suka shirya su. So yanzu haka sun shirya su, amma shi in za ta yadda zai iya dating ɗinsu su biyun, ai ba wani abu bane. Menene a ciki?
Wallahi.
Eh, kina ji, ba wani abu bane, menene a ciki, kaza kaza kaza. To sai take maganar, ta ce ita gaskiya ba za ta iya kula saurayin da yake kula yana Yauwa, yana kula
Neman wata ba.
Watan ma kawanki.
ƙawarta ba. Eh, ba ma wata ta ce ba, wata ne ma baki santa ba, fine, a je a yi ta yi. Sai ta ce to ƙawarta ita gaskiya ba za ta iya ba.
Iya ba.
Kuma sai yanzu ma take samun labarin ma irin ita ce first love nashi da ma suka fara, ita ce wanda aka fara soyayya da shi. So ita abun yana mata yawo aka da Allah tana needing advice ne.
To.
Na farko dai zan ce wannan kawantan nan ba kawa ta ƙwarai ba ne, domin a ce a misali ni da Eunice kawaye ne, ya kamata na san saurayinta, ko da ma ban taɓa haɗuwa da shi ba, maybe sunan shi ko hoton shi.
Yayi. Ko taɗi ma hakan nan.
To that means maybe su ba su yi kusa sosai hakan nan.
Ƙawancen nan akwai
Kin san ba ma sosai ba, yanzu ma mata ko da an yi kusan gaskiya zaki ga yadda cin amanan nan yayi yawa da
Eh, bai
Yayi yawa.
sauransu, ba a ma buɗewa.
Ba a cika Amma komai yaya zaki san ko sunan.
Eh, ana samu, eh.
Kamar ni baran iya ba, dole bane sai na kawo shi na nuna miki.
Ko hoton shi ko ma a baki.
Amma Yawwa, a baki zan magana ce ai wani ya siya min wannan, wani ya so ko sunan. Kin gane? So in an zo gefen wannan kuma a gefen shi, don me maza sun raina mata haka? Mene na ce wai wai zan iya fita da kuku biyu, zan iya neman kuku biyu.
Bala'in raini. Eh, ai ba komai bane.
To na mace ta gwada ce za ta fita da okay, zan haɗa Abokanai maza in za ku iya, to dukan ku biyu
Ƙawaye, abokanai maza biyu. Wai.
Bai yi ba, bai yi ba kwata-kwata.
zan iya ina managing ku biyu. Na mace ta gwada faɗan haka.
Ni na rasa ne ko su wannan mazan ne ba sa da gaskiya ne kwata-kwata fa. Ba gaskiya. Irin kana relationship da ita. Sanda aka fara shirye-shirye irin akwai yanda za ka, a'a, ni abun nan ma ɗaure mun kai ne fa.
Har ma da cewa wai shi kan baya son waccan can, amma ya ɗauka hotunan ta ya ɗaura a wannan ɗinsa.
Wai eh baya son wancan can. Wai ya sa ai ita ya fi so kenan ai, tunda ni ba za ka iya kai fuska na a social media ba.
Ehe, yauwa ka ɗaura.
Sai wanda kake so ne ai za ka fita da ita kowa ya gani. Haka ɗin
Kin
Maza
dai kam.
san idan kika duba za ki ga su maza gaskiya zuciyarsu daban take da na mata,
dai.
Daban take gaskiya.
wannan dole ne daban. Sannan kuma su soyayyarsu yadda suke ɗaukan ta daban, yadda muke ɗaukan namu daban.
Mm. Da sosai.
Duka za ki ga a zamantakewar, a mu'amalar, a alaƙar, a komai na rayuwa za ki ga akwai bambanci tsakanin mace da namiji, kowa da yanda yake ɗaukan nasa.
Kowa ya san haka.
Na sha faɗa na ce shi namiji baya da sabo, sabo bai dame shi ba. Shi yanzu dan ya daɗe da ke shekara 20, 10, 50, shi rana ɗaya zai iya wucewa da ke.
Ya barki.
Amma mace akan sabo sai ta ƙi ta rabu da namiji, ta dinga ai ita ta saba da shi ba ta iya ba me me me.
Mm. Mm.
Su kuma ba abin da ya dame su, ba sabo a cikin lamarinsu.
Ba ta son ta fara.
Sannan kuma ita wannan abin da zan ce mata a nan, to kin san abin ne yanzu na mata da an fara sai ki ji an fara da ina son shi, ina me, ina me, ina me, ina me. Kuma abin da yake bani mamaki yanzu da zaki ga mata yanzu nan zaki haɗu da namiji sai ki ga mace ta tafi duka gaba ɗaya ta tafi.
Gaskiya ne.
Which kuma shi in kika buɗe zuciyar shi kika ga watakila ma a cikin zuciyar ma
Mhm.
Mm.
kina can a wani wurgi a wani
Wallahi
Wani lungu.
gefe daban.
a can lungun ƙasa ba wanda ma yake tunawa da
Sai wani abu ya faɗo, sai wani abu ya faɗo ma ake tuno a ce ah wance fa kaza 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 kaza.
ashe tana nan
Ke kuma kina nan kina ta dako, kina ta dako, kina ta dako.
kina soyayya.
To wannan abin da zan bata shawara, in har bata yi nisa ba a dakon, kawai ta fita harkan shi. Sannan kuma matsalar da za a samu a nan, ko ta rabu da shi ko tana tare da shi ko yaya ko yaya, sai ya ɓata relationship ɗinta da ƙawarta.
Sosai. Da ƙawanta.
Dole wannan ƙawancen ma za a haƙura da shi.
Mm.
Ni ma yanzu.
Domin ko ta rabu da shi, ƙawar dai bata san an yi ba, ba a taɓa yi ba, bata ji labari ba dai, ita ba za ta iya ci gaba da bin ƙawar tana ganin
Mm.
Mm.
cewa shi
Tana ganin haka ne.
Gashi yana fita da
ne saurayinta ba.
Mm.
To kin ga wannan ƙawance ya riga da ya ɓata shi.
Ya karkace.
Sannan kuma idan ta ci sa'a in ya rabu da itan ma fine su je, domin maza suna da rainin hankali.
Mhm.
Ya san ba ke yake so ba, ba wani amfani zaki mishi ba, amma zai ta nuna wa shi ai ta yi, ki yi ki yi ki ya rabu da ke, ba zai rabu da ke ba, ai ta
Mm. Ai ta yi. Ba zai rabu da ke ba.
Mm.
fama. In ya rabu da ita, ni ina ga kawai ta rabu da shi fine, ta ma dai ita rabu da shi ɗin ma.
Mm.
Tunda sometimes ba ke ce kike rabuwa da su ba.
Mm.
Akwai namijin da shi bai damu ba ku shekara 100 ma kuna ta shirme da shashanci, ba abin da ya dame
Mhm. Ba
Mm, sosai
shi.
abin da ya dame.
ai.
Ke ce mace zaki wa kanki faɗa.
Sosai.
Ki janye daga jikin shi, ki haƙura ki ƙyale shi. Shi ba abin da ya dame shi namiji, domin shi ya san yana tafiya akan daidai ne, yana ɗora kanshi akan abin da ya kamata.
Mm.
Mm.
Ya san ma watakila shi ba auren ki zai ba, to me ba auren ki zai ba dan ya taya ki spending naki time ɗin kun lalace, bai dame shi ba.
Kun na ya dame shi.
Bai dame shi ba kam.
So wannan ya rage nata ta gane. Sannan a duk relationship ɗin da za a ce namiji wannan ya fara so,
Mm. Mm.
Mm.
ki kiyayi wannan so ɗin.
So ɗin gaskiya.
Sannan a duk relationship da za a ce miki an rabu, aka tafi aka tafi aka dawo, ki kiyayi wannan.
Mm. Aka dawo. Mm.
Sannan in ma ba haka ba ne, duk relationship da za a ce miki an rabu, a abokai sun haɗu waye su, ki san yayi ƙarfin da
Mm. Shi karan kanta ai son nan bai fita a zuciyan shi ba.
Mm.
eh, ba ma ta isa ta lalata
Mm.
Mm.
wannan, ta ce wai ita za ta samu gurbin da za ta shiga ba.
Wannan relationship ɗin.
To
Mm.
Mm.
kin ga tun a nan ya bata abin ma da ya kamata ta nema wa kanta hanyar da za ta bi ta wuce.
Mm.
Tunda ya za a yi mura a ciki ce ka ce abokananka, that means abun naku ya yi ƙarfi haka wanda har abokanai za su shiga su sasanta ko waye waye.
Mm.
Mm.
A gidanku ma za a iya sasanta ku kenan.
Za a iya sasanta ku sosai.
Mm.
Abun ya yi ƙarfi da kawai a to ni me nake a nan, nemi hanya na. So in ta yi wannan tunanin. Sannan na huɗu da nake lissafi ko na biyar, ta sani cewa wasu mazan in sun rabu da budurwansu kawai suna neman wata don su huce takaici ne, ba
Mm.
Mm.
wai
Ba wai soyayyan ne ya kama su ba.
Rebound kenan a turanci.
ba wai duk ta ɗauko wannan tunanin ta sa a
Rebound suke nema.
Mm.
ƙwaƙwalwanta.
Mm.
Sannan a gefe in har ta bincika ta ga ba ma ya biyo ta ba ne saboda ya san cewa ƙawarta ce don ya ce bari ya ɓata ma ƙawar rai.
Mm.
Mm.
Wasu ma suna haka, in ka rabu da mace sai ka ce wai bari ka je ka kula ƙawarta don ta ji
Mm.
Eh, don ya
haushi.
Ta ji haushi.
ɓata mai.
To ya kamata a nan sai ta yi aiki duka da
Gaskiya.
Da hankalinta sosai.
hankalinta ta duba ta gani wanne ne ake son a yi daga ciki.
Yasa.
Mm.
Mm.
Ita ma ta yi
Shine kawai magana.
Yasa ta yi ƙoƙari.
ƙoƙarin da ta ma da ta ma siya har yanzu tana neman shawara daga daga kana buɗe bakinka kana ce
Tana neman shawara. Da fa a'a.
To ai Karima kin san shi, a'a kin san ki
mun eh.
Yanzu kin ga so ɗin nan dama kin ga mu mata dama da mun fara soyayyan nan kamar yadda kika faɗa.
bar so ɗin nan da suke magana. Eh. Me hana ganin laifi?
Wata kawana ita ce mun, "Love is blind, we cannot see." Kin gane? To ita yanzu dama soyayyar na ya riga ya shiga zuciyarta, ko ma me aka gaya mata ita ba za ta gani ba yanzu. Ko yanzu shawarar ma da take nema.
Bari mu ɗan je hutu.
So jama'a masu kallon mu, yanzu dai za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba, a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa. Idan a yanzu kuke kasancewa da mu, to ba mu riga da faman yi nisa ba, don muna kan rukuni na biyu yanzu, kuma muna ma kan labarinmu na farko kenan. To barkamu da dawowa.
Barka, Barka
Fatima da Eunice.
Wato kin san ana maganan kamar yanzu in baka cikin abu. Dan ni akwai wanda suke sha gaya min idan ina faɗan abu sai su dinga ha idan bai faru da ke kowa akwai action ɗin da zai iya ɗauka akan abin da ya same shi. Sannan kuma ba wani labari nake ga a nan cikin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da za a karanto da baka taɓa ganin ɗaya ba ko ɗaya ya faru da kai ba. Ka san yadda kai handling abun kuma ka san yadda kai ka gama da case ɗin. Dole ana samun irin wannan. Sai a ga kaman kai a dan ba kai ba ne waye waye. Mata da yawa, kaman yadda ke ma kin sha faɗa a nan na cewa ba kowace mace ce take iya saurin cire kafanta a relationship ta ce in haƙura.
Gaskiya.
Kin ga yanzu maza da kike gani, ni ban san me a bakin su ba, yaya kalaman su yake da na yi maganar su.
Ba kalamansu ba ne.
Amma kin san sai yanzu na gane, da ni kafin na gane, ko in ce mata har yanzu wasu sun gane, wasu ba su gane ba. Suna tunanin kaman maza suna da daɗin baki, suna da ƙarya, suna da yaudara, suna da me su me zaki ji mata suna faɗan wannan.
Maza ba su da yaudara.
A'a, ai san da kike mai ne.
Ya sa kika kulle wannan
Ya sa duk
Ya kulle idanunki ki ga yaudaran da sauransu.
Kin gane? Yawwa.
Ai ba ma ya kulle idanunki ba. Yanzu misali kina son mutum, to dama sai ku ɗan sami misunderstanding, ya zauna ya miki re re re, ya zi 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 zi, shikenan fa zaki ce eh haka ne.
Kin yarda.
Amma da ba kya son shi ko kuma da kin gane gaskiya, duk abin da zai gaya miki zaki gane labari ne, hira ne. Yanzu kin ga ita wannan abun ta gashi sun fita, abun ya nuna wanda in kina da hankali zaki gane ƙarshen zancen. Amma yanzu da ya fara mata magana, wallahi na fi son ki, kin san mace ita duk duniya tana son a ce an fi son ta.
Ya rasa ne, kin gane, Eh.
Ai na fi son ki da wancan, kuma ƙarya ce.
Kuma kin san dama dama in sun rasa daga inda in sun rasa inda za su ɓullo.
Ƙarya ce wannan karatun
Dama sun san cewa mu ga abin da muke son ji.
To ai bari ki ji. Duk firgicin da mace take, kika ce kin fi son ta da wata.
Kin Shine ai Sun yanzu sun riga fa sun gane weak points ɗin mu.
Ah, shikenan.
Ai.
Sun san wanne ne me aka ce mana yanzu za mu ji. Sun san me aka faɗa mana yanzu. Dama zuciyar mu da sauƙi yake kamar maiko, in aka kin san maiko da ya ji zafi dan dumin wuta,
Ya sha rana.
To yanzu Wannan inda za a yi ta rigima da ita, inda za a yi ta rigima da ita, ya riga da ya danna mata a zuciyarta cewa
kawai sai ya narke. Ita-
Ya fi son ta.
ya fi santa.
A'a.
Kin gani na farko, gaya mun na biyu, ai abokanai ne suka shirya mu, ni ba yanda zan yi, dole in haƙura, an takura mu.
Ni yanzu kin gani.
Rainin hankalin da maza suke wanda mata har yau sun gane. Mata kun kasa ganewa cewa wai namiji ba a mishi dole. Har yau wannan karatun ba ku zo bai zo muku kai ba.
Gaskiya ba a mishi dole.
Ba ku san cewa namiji duk abin da kika ga namiji yana yi fa ra'ayinsa ne da yardan shi ne, yana son yi.
Shine. Da yardan ran shi ne, yawwa. Ni dama kin gani zan ce mu dama 'yan mata, mazan nan kuma kin san su ba sa abin da sun san abin da suke so shi za su yi.
Yi.
Kuma ke da kina nan mace, in za ki ruɗe kanki sai ki ce wai ke za ki canza rayuwan shi.
Ah no.
Ko kuma tunda dai gashi ya gaya miki cewa yana son ki.
Sai ita kuma ta zauna a gurin nan tana tunanin cewa za ta iya ƙwace shi gaba ɗaya a gurin wancan can da suka yi soyayya. To kin ga a nan ta yi karya.
Shine nace miki ita yanzu wannan
Kuma kin ga yanzu an ce ita ne farkon soyayyan shi duk gaba ɗaya, ita ne farkon soyayyan shi.
Ah. First love ba wasa ba ne ba.
Ba wasa da farkon soyayya fa. Sai kin ga wurin sai mata suka ce a'a, shi ne fa shi ne fa na fara, kin gane?
Shi ai ana yin shi har ga Allah ne. Addini Addinin soyayya.
Yawwa, shi ne ga wannan addini foundation na soyayya kenan.
First love kan ba a wasa da shi.
Shi a nan fa ya fara sanin me ake kiran soyayya.
Gaskiya.
Ke kuma kin zo kin zauna kina an ce miki ke aka fi so. Dama abin da yake son ki ji ne an gaya miki ai. So zai gaya miki sai ci gaba da awon gaban shi.
To ai yanzu ita wannan inda za a samu rigiman ai da ita, abin da na faɗa, wannan kalamun da ya guda biyu na cewa ita waccan ba wai yana so ba, sun rabu abokai nai ne.
So yanzu Da ya guda biyun nan. Sosai abokanan
Yanzu kaman yana nuna mata cewa shi abokanan yake wa soyayyar
Yanzu sun cusa
Eh, su suka sa shi dole kenan.
ba ba ita ba. Dole aka mishi akan ta, dole yake son ta, kaza kaza kaza.
Sai ita ta ce tana
Hatta hoton ta da ya posting, abokanai ne suka sa shi
Dole
Suka sa shi, ai su suka kama wayan shi suka yi.
posting hoton, Suka yi mishi. Yawwa.
Ba wannan ba.
Na biyu kuma cewa da ya zai ce ai shi ya fi santa da wannan, amma ba damuwa, zai iya haɗa su su biyu. Kin ga wannan abun shine zai ta mata yawo a ƙwaƙwalwa. To yanzu mutumin nan tunda yana so na, ya ma fi so na, bai kamata in rabu da shi.
Eh, bari in tsaya a hankali hankali zan jawo ra'ayin shi ya dawo kaina.
Hankalin shi ya dawo kanki.
To ni yanzu abin da zan gaya mata shine
Ƙaryan da muke ma kanmu kenan mata
Kuma ga shirman da mata suke yi. Yanzu mace sai ta rabu da ƙawarta akan namiji, shi kuma akan aboki ba zai taɓa rabuwa da mace akan abokin shi ba.
A'a. Ai To yanzu bari in gaya miki duk
Ko kaɗan, akan mace.
A mace eh.
gaba ɗaya. Mu yanzu mata ai dama ba wai muna son kanmu ba ne ba.
Ya rabu da abokin shi akan mace.
Duk wani abin da muke yi fa ba son kanmu muke ba, acting ne. Yanzu yasa kin ga shine yasa kin ga yanzu nan ko mata yanzu da su ke magana, kin ce wai wadansu mata ba sa son suna kai kawayensu gurin samarin su.
Ai ya wuce acting ma, wannan babban drama ne. Samarin.
Gaskiya ne fa, ba sa son suna kai, saboda yanzu kin gani yan matan yanzu da zaran ka je ka ɗauka budurwa, ni ya taɓa ma faruwa da ni.
Ah, waye bai gani ba?
Da zarar na ɗauka na ce okay, gashi to mu je, an kira za mu je yawo. Ina zuwa na kai ta, a'a, washe gari na ce ni na ga ana damuna da yawa, na ce ni ba zan iya ba.
Kin yi ma ƙawarki saurayi.
Kina na ce ni ba zan iya ba, ni yau bana nan, na yi tafiya. Kawai yarinya ta ɗaga kawanta ita ma ita kai mishi.
Ta kai.
Eh.
Ban ma taɓa nuna mishi hanyar gidanmu ba fa. Kawai ina zama a gida sai gashi dama ita makwabciya ta ne. Sai ga mota na gani ya zo ya faka a gaban gida. Ai ina tashi daga bacci na buɗe ido.
An kawo ta.
Sai na fita ƙofa na ga "Ah, wa ya kawo wannan motar nan?" Sai na ganta tana ma budurwar da ta kai mishi kitso.
Ah.
Ina zuwa sai na leka daga bedroom ɗinta, na leka falon ta, sai na gan shi da abokin shi. Na ce ah, haka ne. Sai na zo ina tambaye, tana ce waye, irin bata san ko waye ba.
Eh.
Haka na laɓe na ce ba komai. Shi kuma na runguma kaɗara.
Ai mata yanzu.
Kika rabu da shi.
Shi kuma daga nan na sa aya, na ce tun da dai zaka iya yin haka, zaka iya kashe ni.
Eh, kawai ba ma abu
So ba wani abin da zan zo in tsaya ina wannan.
Duk wanda zai ci amanan ka ba abin da ba zai iya maka ba.
So yanzu ita wannan yarinyar in ta san ma abin da ya mata kyau, ta kulle kunnuwanta.
Ba abin da ba zai iya maka.
Yanzu ai ba jin irin wannan zakin magana nan nasu, mun gama jin su tas.
Eh, to ai in ke kin kai stage ɗin ganewa, ita ba
Su je su ƙara neman wani sabon salon su hawo da shi.
Wannan an gane.
lalle yanzu ta kai.
A wannan mun gama ganewa.
Wala yara ƙanana ma 'yan secondary zaki san wane ne ai irin sun gane abu
Ni za a rena irin a'a.
Ai kowa ya waye yanzu.
To ke da girman ki da wayan ki, ki zo kina rubuta irin wannan wai kina neman shawara, shawaran me za a bayar da shi? Ke kaɗai zaki ba ma kanki shawara.
Gaskiya tun farko ya kamata ta san an san wannan shawarar da take.
Ita kaɗai za ta ba ma kanta shawara.
Daga ya buɗe baki ya ce mata wai zan iya zan iya sharing ɗinku ko
Amma akwai wanda nake gani Kin san
Ba son ta yake ba.
kuma zan iya dating ɗinku. Ya
Baya son ta.
Akwai wanda nake gani, akwai wanda zaki ga ta gane gaskiyar ana samu, eh, ta san bai yin ta san kuma ƙarshen dai ya fim ɗin zai zo, amma sai kiga tana haƙura da soyayya saboda kawai kawai an cuce ki.
kamata in tana da wayo ta sani.
Ina irin an kai abin da to the extent of kawai bari in haƙura kawai in ta yi ya zan yi. Ba wai ban gane ba, na gane ana samun wannan. Eh, na gane, na san baka so na, ƙarya ne. Eh, na san kaza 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 kaza, amma to tunda kai barin barka kawai mu je.
Amma barin barka ba. Zan ta manage kawai.
A hankali a hankali ina nema wa kaina hanya, daga nan sai in zame in wuce.
Kuma wani lokaci zai iya yiwuwa eh wani lokaci zai iya yiwuwa akwai abin da take samuwa a gurin nan.
Ana samun wannan.
Maybe a ta fannin biyan buƙata. Kin gane yadda ce ita in ta bar shi yau wa zai
Kin san
Eh, wa zai mata?
mata?
Ana samun
Kin gane?
Gaskiya yakan
wannan.
Ana irin samun wannan. Amma kuma dai ba za ta iya kin ga akwai relationship akwai to ita take nema, ita take, ba shi yake nema fa.
Wannan in kika kalla ya wuce ma maganan biyan buƙata, su serious relationship ne ake yi.
Yana da serious relationship din shi a wani guri.
Kuma kin san
Ba da ita yake son wannan ba.
Kuma maybe ma ki kalla wannan, in kika duba ma attention ɗin da ya bata ma maybe na rashin waccan ne.
Na rashin wancan ne.
Sun yi break up. Yanzu da suka dawo da wannan za ta ga bambanci.
Shi a bambancin kenan ya fara da tura hotunan nan a status ɗin shi. Kuma kin ga tunda dai ta ce ita wancan kanwanta ne.
Bai kamata a ce ita dai in tana son relationship ɗinta da kawanta nan, bai kamata a ce za ta ijiye shi ba.
Wannan ki bar shi fa, wannan relationship ba shi fa. Ba za su dawo
Ba shi ba za su dawo ba, saboda yanzu In tana tare da, in za a yi aure, in za a yi bikin aure yanzu, za ta ke in ke ne za ki iya zuwa bikin auren nan?
Ba za su dawo ba. Me zai kai ni gun?
A'a. Ai mun yi hannun riga.
Ba abin da Ba abin
Da zarar wannan kin ga inda hannun rigan ke buɗe haka, to hakan nan muka tafi.
Ai wannan ki bar shi ba za a ba za
Ta sa zuciyarta kawai ta cire su kawai a zuciyarta.
Haka wani ex ina zai yi aure, ya aika min invitation, na ta ruɗin shi, na ce zan zo, kakka damu, me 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 me. Ranar aure, ana cikin aure, instead of ka yi murnan ka kai aure, kana messaging ɗina wai ban ganki a cikin hall na aure ba.
A'a. A wannan da iska ne, ƙwararren ɗan iska ne shine wannan.
Sai da aka gama auren da aka gama auren ya aika mun da message wai a ban ganki ba.
Me za ki zo ki mishi?
Na ce ana cikin aure, tsakiyar aure, har kana da time kana nema na.
Kana su ka yi abin da ke gaban ka.
Na ce mishi kana ga kamar ni wawiya ne in tashi in zo aurenka.
Irin shi ne na labarin wanda kika ba mu jiya da yake cewa wai sai da ya aure wai ya san akwai mata da yawa masu Idon su.
Sai da ya aure idon shi ya buɗe. To shi wannan nakin ma ko dai a cikin bikin ne ya san cewa idon shi ya buɗe, cewa ita
Ni wawiya ne.
Tukunna.
karin ne yake so.
Na ce mishi wato in zo auren ka ina rawa ina murna, ai mutane sun kalle ni su ce ga wawiyan na an bar ta an ja aure ta zo tana
Irin wannan irin wannan ina zuwa kawai zan je in cire mishi kai ne in ji a wasa.
wallahi.
Allah ya sawwaƙe.
Allah ya
To wannan
Kai maza.
kiyaye.
dai ta ji dai shawara ya rage ga mai shiga rijiya in ji
Gaskiya.
Gaskiya ita za ta ba ma kanta shawara a nan.
Bahaushe. To Allah ya kyauta. Wannan ya ce akwai wata da nake mutuwar so sosai har ga Allah. Ya ce ina son ta har zuciya na.
Mm. To fa.
Ya ce the problem is shine ta girme ni har da shekara 4.
To fa.
To an na san kamar yanzu nan da 5 years za ta iya yin aure. Ya ce ne kuma to yauwa kuma za a iya cewa ni kama irin I'm too young haka in aure ta, wanda kuma irin yana da irin za a iya cewa ta girme shi a aure kuma ta girme shi a shekaru saboda yanayin shekarun da take da shi.
Mm. A shekaru.
Ya ce to gaskiya yana son ta sosai, son da yake mata wala har yakan tashi ma irin cikin dare ya sallah dinga yi mata addu'a ma akan irin rayuwanta, bukatunta, Allah ya mata kaza, ya mata kaza, ya mata kaza.
To. Mm.
Yana mata addu'a haka ya biya mata bukatunta. Ta ce to yanzu shi abin da yake damunsa gaskiya shi ba shi da wani ƙarfi ko na aikin yi da waye da waye da zai iya cewa zai aure ta, sannan kuma ba shi da sana'a tun da shi dai har yanzu student ne.
Mm.
Ta ce kuma yara kun san yanzu ba sa yin kuɗi sai a hankali.
Mm. Mm.
Ya ce to ya za a yi don Allah shi yana son ya riƙe ta ya zamana cewa har ya kai stage ɗin da shi zai iya samu ya ga ya aure ta. Shi sannan kuma ya zai yi da 'yan gidansu, domin kin san yanzu kana fitowa kana cewa wance nake so
Mm.
Ta girme ni.
zan aura har ta bani shekaru 4. Shi kuma a yanda ya rubuta ko zai yi aure zai iya kaiwa kamar 5 years, ina ga shi ne a ganinsa cewa ya gama karatu ya samu duk abin da zai samu.
Mm. Mm. Mm.
To nan da shekara 5 yana ganin ita za ta ma iya kaiwa wannan five years ɗin
Za ta iya jiran shi.
Mm.
ba ta yi aure ba, ga kuma 'yan gidansu da in ya zo ya ce ita za a mishi ca aka na me na me kaza kaza kaza.
Mm.
To gashi nan dai. So abin yana damunsa, yana son ta sosai, irin so ne na tsakani da Allah. Ki ji mun rigima.
Ni nawa
Gaskiya rigima ne ka.
A nawa ra'ayin in dai ya zo shekara ne, kin san yanzu kwanan nan akan ce age is just a number.
Mm.
In dai akwai soyayya.
Kuma yana da elders da ma ba su yi auren ba ma.
Oh, akwai wanda sun girme shi da ba su yi aure
Eh, yana da elders.
Mm. Da ba su yi aure
To
Kuma yana
ba.
kin ga irin su ne in aka kawo macen da ta girme shi,
so
Mm.
irin su ne za su deal da maganan sosai su ce don me za ka kawo mace tsohuwa kamar
kuma yana son yana son ya ji
Mm.
ni da na girme ka kana kawo
eh
Kana kawo
sa'ata?
yana son ya yana
sa'a
Kin gane?
son ya ji ya zai yi convincing iyayensa cewa nan da 5 years fa shi ya girma, su fa san eh ya girma.
Mm.
Bari mu je hutu.
To gaskiya ni.
To jama'a masu kallon mu, yanzu dai za mu ɗan dakata kaɗan mu kara je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba, a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa. Idan a yanzu kuke kasancewa da mu, To fa mun riga fa da mun yi nisa, dan ko daga wannan ne za mu haɗa namu ya namu mu ƙara gaba, wanda muna kan labarinmu na biyu ko na uku ne dai. To lissafin ya kubuce mun. Barka da dawowa.
Barka Fatima, barka Eunice.
Barka Fati da Kari. Sannu.
To yadda nake faɗa kamun mu je hutu, Fatima, ni ina son san shekaran shi.
Sai shi ne za a iya aunawa.
Yawwa, a ce maybe he's already matured.
A gani. Tunda akwai namijin da
Kin gane, once shekarun shi ya kai difference ɗin.
Kuma akwai matan ma da ana iya auren su duk da shekarun su, tunda akwai wasu ba su da jiki.
Ba su nuna abin da nake son faɗa kenan.
Wasu zaki kalla ki ga ba su kai ba, kai kuma zaki ga namiji zabgege, gashi gashi nan ko ya bata shekaru normal ne.
Akwai matan da zaki ga jikinsu jikinsu bai nuna wai sun ɗan girme yawwa.
Shekarunsu ya kai ba.
To in dai haka ɗin ne, ni na ga kamar ba dole sai ya ja faɗa cewa ai shi in dai akwai soyayya. Sai dai ko yana nan ɗan yaro.
To ai kin san kin san aure
A kin dai san dai ko a rayuwarmu na yanzu akwai kin ga shekaru kin ga shekaru komai yaya.
shekara 4 fa ba wasa ba.
Shekara na san wanda har shekara 10 ta girme mai gidanta.
Komai yaya. To kin gani yanzu ba?
A an yi ya fi a irga ai.
Komai yaya a shekaru, a ce mutum yana shekaru 50 ko shekaru 30, ga wani da yake fita da kai, komai yaya a jikinka sai an samu inda zai nuna cewa wannan fa ba na yau ba ne.
A'a, akwai abun da yake faruwa. Ai ita rayuwa da kike gani, akwai wanda zaki ga a'a. A act naka, movement naka, maganganunka za su nuna you are matured.
Zai zai nuna cewa akwai.
Kin gane? Za a san cewa a kana da hankali, ba yarinta a ciki, ba shirme, ba waye ba waye.
Ba yarinta a ciki.
Shi ma zai nuna a ko da ke baki fi dan stool ɗin nan ba ƙarin kankanta, amma za a gane cewa
Kin gane? Ai,
Eh, wannan akwai maturity.
Kuma da kin ga da zarar an ga su biyun nan, za a san cewa kai wannan yanda take rayuwanta ba fa na tsarin wannan ba ne. Shi kuma za ta iya seta.
Za ta iya kuma seta shi ya dawo ya girma shi ma.
To, bari in gaya miki Eunice, ni ban yarda da maganan kin nan ba, domin bari in gaya miki.
Amma bari in gaya miki fa. Bari in gaya miki. Ina jin ki.
Akwai wanda za ki gan su yan mata ne kananu kuma ba su da shekaru mai yawa, amma they are matured.
Eh mana.
Zan iya gaya miki idan na ka miki younger sister na nan, idan ta miki kalma za ki ce ta girme Dukkanmu a nan ta girme mu.
Halitta ne shi ai. Za ki tunanin duk mu.
To.
So wannan ba zancen shekara ba ne, akwai wanda daga ƙanana suke zuwa da maturity
A'a, baiwa ne wasu Allah yake ba su na magana da iya
To Yanzu kin gani, na farko shi fa ya gama yadda cewa fa wannan ta girme shi, kuma yanzu a labarin nan ita tana da kuɗi ne a labarin nan da yake yi?
sukan zo da shi.
Tana
Shi dai ya ce yana son ta, shi bai gaya mana
fa. Kawai
yana son ta.
tana da kuɗi ba. Kuma soyayya, tunda akwai soyayya mene
Bai faɗi ko tana da kuɗi ba. To yanzu Bari in gaya miki wani abu, akwai soyayya, mun sani cewa akwai soyayya, amma ni gaskiya shawaran da zan bashi shi ne akan cewa tunda dai ya ga dai
Rigima.
Yan gidansu ba
akwai shekara a yan gidansu ba za su yadda ba, kuma shi karan kanshi ya san cewa yana ma tunani fa a zuciyar shi ko za ta iya jan shi ko ba ta iya jiran shi ba kamun ta yi auren nan. Ni abin da zan gaya mishi shine ya gudu daga nan fa, ya cire wannan soyayyen nan.
So ne ai.
So ne gaskiya.
A'a, wannan soyayyen nan zai jefa shi cikin rami.
Ke kin taɓa lobayya
Son da kake tashi
Ni bari wani lobayya yanzu ai
kuwa?
Son da kake tashi cikin dare kana ma mace addu'a.
bayin irin wannan bayin irin wannan addu'a.
Ayya.
Shi ya ma kanshi addu'a na farko, ya ma kanshi addu'a ya cire mishi son
Allah ya cire mishi son.
Eunice, bari miki magana from experience.
matan nan. Ni ba zan yadda da wannan maganar ki ba.
Ina da wata abokiya kuma Fatima, na san kin san labarin nan, amma ke ina ga baki san labarin nan ba.
Ban sani ba.
Abokiya na ɗin nan ta girma saurayinta da shekaru kusan 5 ko 6. Suna soyayya, kuma shi officer ne a military. So yana da rank, is already matured, ya kai na aure. Kin gane? Lokacin aure ya zo, sun yi soyayya, sun yi tafiya, sun je ƙasashen waje, sun je South Africa, sun je. Lokacin aure ya zo, sai ya zo ya gaya mata cewa shi iyayen shi suka ce mishi God forbid ya aure wanda shekarunta Ya fi nashi.
Ya fi nashi. To yanzu a gurin
Ki siya in gama. Amma yarinyar nan fa da yaro nan, ni na waye ta, na waye shi. Idan kin gansu Fatima, baya nuna.
Ta ya zai nuna?
Ba za ki san cewa yarinyar nan ta girme wannan yaro da ko one month ba.
Ba zai taɓa nuna ba.
Don za ki ganta yar small ne, ga jikinta na nan mulmulmul. Ba za ki taɓa sani ba.
To
Idan yaron nan na son ta, ba abin da zai sa shi ya je ya ce wai don baya nunawa.
Shi ne abin da yanzu kin gama magana ma. Yanzu ta ma gama magana. Kin ce idan yana son ta.
Idan yana son ta. To wannan ya ce yana son ta, kin ce a'a.
To yanzu baya son ta.
Bari ya shi wancan ko yana cewa yana son ta, shi yanzu ya so kanshi tukunna, ya ma kanshi addu'a, ba ita zai ma addu'a ba tukunna fa. Shi fa bai da komai fa. Yanzu ya kamata ya samu ya yi ma kanshi addu'a.
Shi ya faɗa cewa bai da komai.
Kin ga
Fatima?
Eh, ya faɗa.
Shi student ne.
Student ne ya
A gaskiya ya jira ya yi wani abu.
Yanzu ya je ya koma makaranta. Bai kai ba lokacin ba tukunna.
Eh, in dai wannan ne gaskiya.
Yana tura kanshi a inda bai isa ya kai ba.
Har yake cewa ba shi da kuɗi, kin san kuma yanzu yara ba sa yin kuɗi.
Kar ya je ya saka kanshi a inda bare iya. A'a.
To yara, kin ji ya ma kira kanshi yara. A wannan iska ne.
Wai yara.
Wallahi wannan
Fatima.
wallahi shi wannan ɗayan ya ma rena ma kanshi wayo.
A'a, ba haka bane ba.
Ya za yi ka ce haka?
Kin san
Wai yara ba sa yin kuɗi.
Yara ba sa yin kuɗi yanzu.
Eh.
Yanzu ya koma ya ma kanshi addu'a. Kin gane ne?
Gaskiya ya koma makaranta.
Ya koma makaranta, ya yi makaranta.
Ya bata idan ta iya jiran shi 5 years ɗin to, amma idan ya ga cewa
Ya samu. Yanzu fa bari in gaya miki, ni gaskiya zan gaya mishi. In yayi kuskure ya aure wannan, ya koma mijin ajiya.
Ko aurenta yana so ya Gaskiya.
Dan dai ba jima ba daɗe za ta zama abu a duniyan nan.
Gaskiya,
Kuma shi kuma daga koma me zai fara, daga bayanta zai fara. So in ya san abin da ma ya mishi, he can never be zai ma kanshi karya ne wannan gaskiya.
In dai is comfortable ne, yana da kuɗin da zai lura da ita. Yawwa, to amma tun da bai da komai.
To ai babbar damuwar a nan ma shine, shin ta san yana yi?
Kuma kin ga
A'a, yaya ne?
To shine.
Oho. Kin gani abu ne wanda
Shi kawai ya je ya yi san abin da zai yi da rayuwar shi.
Amma still kamar na ji a wani gefe ya ce yakan yi mata abu. Yakan yi mata abubuwa.
No, no, no.
A'a, shi bai da abin da zai iya yin taimakonta a rayuwa. Abin da ya ce kenan a labari.
Kai ko kaɗan, to ita ma me take yi da shi?
Saboda shi ma yana da yara.
A'a, ita ba mu ji daga gurinta ba yanzu, daga gurin shi muka ji.
Wane irin soyayya kenan?
Yanzu shi kuma da
Okay.
Shi yanzu yana ba da shawaran ku bashi yanzu, kun gani ba ku kyauta ba, shawara yake nema na hanyar da zai bi ya ga wannan so ɗin ya
yake eh eh A to ni na gama ba shi shawara ai. A'a.
A'a, Eunice ta ba
To
yi daidai
shi shawara.
yanzu na ce mishi ya koma makaranta, ya je ya ƙara ilimi.
Eunice ta ce ya koma makaranta kuma na yarda da Eunice.
Sannan wannan addu'an da yake mata ba, wannan addu'an da yake mata ya
Ya nema abun kanshi.
a cikin dare.
ɗan ɗeba ya ma kanshi saboda Allah ya fifita shi, sannan sai ya koma.
Ya ma kanshi gaskiya. Mm.
Har in dai za ta jira shi kenan fa.
Mm.
Wannan kuma labarin da kika ba da wai ka wanke waye, ka wanke waye, wallahi ita ta yi ma kanta.
Ban gane ba.
Da ta je ta fara kula shi ko yaya?
Kin gane? A'a, a'a, tana son shi.
Ban gane ba. Mm.
Ya nuna mata yana son ta. Kina ji?
Mm. Mhm.
Ita kuma da shike soyayya ya zo ya kulle mata ido, ita bata duba wani guri ba, bata sa ido ta duba a wannan bambancin shekarun su nan ba.
Mm.
Kin gane?
Mm.
Na san cewa aka ce in kana soyayya, shekaru fa ba komai ba ne a soyayya. Kin gane?
Mhm.
Amma shi me nashi dalili da ya je ya gama ana shirin aure wai sai ya dawo ya zo ya ce wai menene?
Baya son ta ne. Ni na buɗe baki na gaya mata daga gurin tun can ba son ki yake yi ba.
Baya son ta. Inda yana son ta ko zai yi fighting mata ko iyalin shi sun ce ba a son ta saboda ta
Mm.
Ya tsaya.
girme shi, shine zai zauna da ita ba iyali ba.
In shi wannan ma labarin kika duba, waye ya je ya gaya musu cewa ta girme shi?
Shi ɗin ne shi ne ce ko duk abin da
Shi ya je ya faɗa.
Kuma bari ki ji a nan ma,
namiji zai yi yanzu in ba yardan shi ba,
Mm.
bai ma gaya musu hakan
ba zai yiwu ba.
Mm.
ba, ba abun da ya gaya
Excuse ne kawai.
Ba abin da excuse ne ya kawo mata dan irin ta cire zuciya, dan yanzu in za ka yi aure iyalin miji sun ce ba ya son ka, kawai ka cire hannunka ne.
musu. Eh.
Mm.
Shi yasa ya bullo ta nan, su kuma sun gane cewa mu ba za mu iya auren mutanen da iyalin su ba sa son mu ba. Kin gane?
Mm.
Shi yasa yanzu ta nan suke bullowa.
Gaskiya. Mm.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
So yanzu da farko ita dai soyayya nan dai ko mu fa mu yadda soyayya nan fa kawai ya zo ya kulle mata ido ne. Ita kuma ta yi love is blind.
Ita bata san cewa shi kawai yana ɗan ɓata lokacin shi ne da ita ba.
Kin gane? Yawwa, yana bata lokacin shi ne da ita.
Kin gane, lokaci ya zo na aure ya ga ta fara serious cewa a ta samu mijin aure, shi ma ya ga cewa kai yarinyar nan tana serious sai ya je nema excuse.
Kuma yawwa. Kuma kin ga su shi wanda zai auren nan yanzu bai yi flaunting da ita sosai ba, mutane ba su san shi da ita sosai ba, saboda yanzu fa ya zo fa zai in ta ce yanzu nan yau an fasa aure, to ba zai kai wata 3 ba za ki ji shi ya kawo wata zai aura.
Mm. Mm. Ai yayi aure ko ma wannan da nake baku labarin.
To kin gani, ya riga ya gama, yanzu ita ne dama da baya so.
Ya aure kuma ita har yanzu ma tana nan.
To kin gani, ita da bata da baya so zai
Wayyo.
Kuma ya ɗauki lokacin ta, barin gaya miki, tun muna jami'a ina ga daga 200 level suka fara har muka gama
dinga kawo ta waje.
To, ana ta yi.
wannan soyayya. Ana ta yi.
Me yasa maza ba za su yi gaskiya ba fi sabilillah?
Ni bari in gaya muku, ni na bata laifi ko da ita abokiyana ne, na zauna da ita na ce ke ne baki da hankali.
Ai shine nake gaya miki. Ta zuba kanta sosai.
Kin zauna a nan kina ta jira, kin ga cewa wannan mutum da akwai signs fa, za ki ga sign ɗin nan cewa
Eh, a'a. Yana
Dole shi ce miki ko ma
wannan
nunawa mana.
menene, ko ma menene ake yi dole sai kin gani.
soyayyan ba na gaskiya ba ne. Amma ita wasu lokaci ta haɗa da karya ta gaya mana don mu ga kamar yana son ta.
Ana zuwa za a ce miki ki yi haƙuri, ki yi haƙuri don Allah.
Sai lokacin sai lokacin nan da aka break mata heart kuma.
Ai duk irin wannan maganan da kuke, duk abun da ya
Kai.
Mm,
faru ai yana ba da sign dole dole.
Yana ba da sign dole, ba inda
dole.
Ai na sha faɗa na ce kamar yanzu idan za a yi ruwa ai za ki ga hadari ya haɗu.
za ki yi ki ce ba ki gani ba.
Eh mana.
Sosai mana.
Yawwa, idan kuma ana ruwa
Ko zai karkace daga baya
Mhm.
kafin a yi tsawa za ki ga haske ya
sai ya haɗu. A'a,
Mhm.
fita ko?
haske sosai.
Ehen, tukunna za ki ji tsawa.
Mhm.
To ai duk wani abu da kika gani na rigima tsakanin Yana nunawa.
Kuma lokacin ta nace wai ita in ba soja ba ba ta aure.
Yana nunawa.
Eh?
Ayya. To kin gani irin abun kuma kenan da ke ɗaure mu.
Wai in ba mai uniform ba ba ta aure. To abin da ya sa suka gane cewa ga abin da take so, sai su zo kamar za su bata.
Kin ga abin da ke da ya ɗaure ta kenan.
Kin gane?
Mm.
Na mata magana, na ce Allah fa maybe ba wannan nashi ba ne da ya miki cewa ki aure soja.
To me ya ma dai a wani soja dai?
Ki bar zuciyanki, like ki ki buɗe zuciyanki, kin gane?
Mutane fa guduwan ma soja suke yi. Zan je in aure fa bana ganin ka ma kullum sai in shekara ma ban ganka ba.
Eh, kullum yawo ko kenan.
Sai zan zauna wai ina.
Na ce mata open your heart, maybe Allah ya sa wani ne daban zai aure ki. Ta ce Allah ya ce abin da kike so ki addu'a zai baki.
Zai baka, haka ne.
Shi ne sa ita tana addu'a cewa to ga abin da sojoji, bari in gaya miki, sojoji ɗaya, biyu, uku har huɗu da na waye da ta fita da su.
Ah,
Wai don cewa dole dole sai na aure soja.
za ta aura. Gashi har yanzu kuma bata samu ba.
Har yanzu bata, har yanzu dolen ta.
Mm-mm.
Yanzu kin gane ko yanzu za ta fito ta ce ko ma waye ya zo zan tafi.
Anyone.
Yanzu haka za ta ce ai da zarar an kai yanzu
To ai an kai state ɗin koma waye yanzu kan
Ai ko ma
ai.
kuma kai.
waye yanzu ya zo.
Kin gani mata suna irin wannan abubuwan gaskiya sai ki ga
To Allah da ya taimake mu gaskiya. Ki ta nacewa, kuma maza in sun ga weak point naki kenan
a'a.
Shi kenan za su dinga amfani da shi, yes.
cewa you are desperate, cewa in ba kai ba ba ni da inda zan je, sai su yi
Mm.
Amma gaskiya ni mazan nan ba sa da adalci ne fa ta wannan fannin.
amfani da wannan abu.
Kai ka san ba za ka yi da ni ba.
Mm.
Mu ma ya kamata mu taimake kanmu first, mu mata.
Ka faɗa. Kin gane? To ke kin san yanzu za mu iya taimaka ma kanmu ko, amma mu abin da muka ji ne za muke aiki da shi.
Mm.
Tunaninmu nan fa bai kai irin nasu ba.
Ba ɗaya ba ne.
Mu aka zo ba za mu yi tunani ba fa kafin mu yi abu, sai dai mu kama nan mu sake, mu kama nan mu sake, tunaninmu ya zagaya a guri da, amma kin ga su da zarar suna ganin ki sun san fa me suke nema a gurin ki.
Mm. Je mana.
Ƙwarai da gaske.
Sun san me suke nema a gurin ki, kuma da zarar sun gama abin da suke yi, yawwa, lokacin ne za su gaya miki mu fa ba za mu iya ba, gashi gashi. Amma da farko da sun san tun can ba za su iya da ke ba, ba auren ki za su yi ba, sai su gaya miki cewa, ko kuma su ce gashi gashi, ni fa na gan fa a wannan relationship ɗin nan fa ba ma karuwa,
Ba auren ki za su yi ba, ba za su faɗa ba.
Waye zai gaya miki wannan?
ba ma wannan ba ma, amma mazan ne yanzu ba shi yasa na ce miki ba sa da adalci a wannan fannin gaskiya.
Mm.
Saboda gaskiya to kana menene ba za ka so jin daɗi na ba da
Mm.
Shi sa za ki ga duk mun sha faɗan irin wannan, za ki ga yawanci ko auren suka yi, shi sa za ki ga duka gidajen aure ake samun problems, matsaltsalu suke yin yawa.
zaman wannan ɗina?
Yanzu kai ka je kai aure da hakkin wata, ka yaudari wata kaiwa, sai ka kasa samun zaman lafiya a naka auren da ka yi.
To
Mm.
Saboda shi Allah bai barin wannan hakkin ne kwata-kwata.
bai bari.
In ka zo ka cuci wata, ka ɗauki hakkinta, kai waye kai waye, ka tafi ka je kai aure, sai ya zo ya bi ka.
To yanzu bari in gaya miki ma, bari in ba ku wani labari.
Mm.
Mm.
Akwai wani guy ne hakan nan lokacin ya zo yana ta fama shi soyayya fa soyayya na fitan hankali.
Mm. Ah, to minti ɗaya ne ma da mu, ko za mu bar wannan labarin dai
Ah!
Labarin za mu
sai
To
ci gaba da
a shirinmu
za mu ci gaba da shi na
shi gobe kenan.
na gaba.
yauwa, za mu ci gaba da
Sai gobe ma
Amma dai a
shi a gaba.
tattauna.
ƙarshe dai shawaran da za mu ba ma shi wannan gayen kamun mu naɗe shirin, wannan gayen nan, yadda Eunice ta ce, gaskiya ya
Wannan
Ya koma makaranta.
koma makaranta,
koma makaranta.
Eh.
ya je ya duba rayuwar shi, ya ga rayuwar shi na hanya mai kyau. Akwai wasu lokacin da ma idan ka settle da kyau, ka je gurin iyayenka, ko da waye ka kawo ma ba za
Sai ka gane ba ma wa eh a'a za a karɓa.
Za a ba wannan.
su ma magana ba.
Mm. Ai kika ga ana gano fault to da
Ka zama wani breadwinner. Yawwa.
To akwai fault ɗin. Kin gane?
Yawwa, amma ka ga in kana nan baka da komai, kana so ka ɗauki wannan ka kai musu, ai bare yi ba so kana so.
Akwai fault ɗin. Ta ina za ta ina ne? Ta ina?
To Allah ya sa mu dace. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na mata wanda ya zo daga nan Kaftan TV Hausa. Wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. Gyara kayanka dai ba zai taɓa zama sauke mu raba ba, haka zalika kukan kurciya jawabi ne. Kuma mu dai manufar mu har kullum da kuka gan mu a nan ita ce mu gudu tare mu kuma tsira tare. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokanan aiki Karima Manji da kuma Eunice Amos muke cewa sai an ku.